Dole Ki So Ni, littafi na biyu. Godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na kammala littafi na ɗaya na shigo na biyu, inda a littafi da ya gabata dai mun kwana ne daidai inda ta ce ko school bata zo ba, na yi zaton bata da lafiya ne. A'a, ai tun 12 kuma ta bar gida ta tafi school. Amina ta ƙara ruɗewa tare da cewar bari na ƙara so. Mom ta ci gaba da aikin ta, ga sai kin ƙara so. To a littafi da ya gabata da inda muka kwana kenan, a halin yanzu za mu ɗora daga nan. Don haka nake cewa littafi ne da ya samu rubutowa daga Aisha Muhammad, wato Maman Shukur, ni ko wadda kuka fi sani da Ɗan Hamza. Nake cewa ai sauraro lafiya. To wannan kenan. Tana shigowa gida da sallamanta ta tarar da Daɗi a tsaye, Mom na nan a zaune tana hawaye. Dadi yana ganin Amina ya ce, "Yata, kin ce tun safe ba ku haɗu ba?" Ta ce, "Wallahi Dad, ba mu haɗu ba, na zaci ko ba ta da lafiya ne, domin misalin ɗaya na kira ta nambanta switch off." Mom ta ƙara ruɗewa tana kuka, "Alhaji, ka sanar da police, sace ta aka yi." Suna haka suka ji man ya yi sallama. Dad ya ce ya shigo, ya ƙariso ciki ya miƙa wa Dad wani envelope ya ce, "Alhaji, wani ne ya zo ce yanzu nan na baka." Alhaji ya karɓa, man ya tafi. Har ya ajiye envelope ɗin, Momi ta ce, "Ka karanta Alhaji dan Allah." Ya buɗe ya ciro wata farar takarda ne ya fara karanta ta a fili kamar haka: "Assalamu alaikum babana. Ka gafarce ni Dad. Na san na maka laifi, babban laifi wadda da wuya ka gafarta mini, amma abu ɗaya zan iya tabbatar maka da yi da shi shine na tabbata ba zan taɓa cutar maka da yarinyarka ba. Zan kai ta garinmu ne ranar Juma'a mai zuwa, da yardan Allah za a ɗaura mana aure. Dadi, na rubuta maka wannan saƙo ne domin hankalinka ya kwanta, saboda kar ka tada hankalinka wajen neman ‘yarka, saboda kar ku shiga tashin hankali. Dad, I really love your daughter. Ba zan iya rayuwa ba tare da ita a gefe na ba. Ka gafarcan." Dad gumi ne ya dinga tsatsafo masa ya ce, "Menene hujjar Amir da zai ɗauke mini ya? Me yasa ba zai iya jira a yi musu aure ba? Na san cewa na riga na bashi ita, amma me zai sa ya ɗauke ta?" Jin an ambato Amir ne sa hankalin Amina ya tashi, ta yi maza ta ƙarisa wurin da ta karɓi letan tana karantawa. Kuka take sosai. Mom ta zo ta riƙe ta tana, "Menene ya faru? Me yasa kike kuka?" Ta ce, "Na san me yasa Amir ya sace ta." Mom ta zaunar da Amina ta ce, "Daina kuka kawai, menene ya faru? Faɗa mana komai." Nan Amina ta kwashe komai ta sanar musu, bata ɓoye musu ba, ta faɗa musu. Mom da Dad jikinsu ya yi sanyi. Dad ne ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Hakika na san abin da Aiman ta bai dace ba. Yaudara bai da kyau da wulaƙanci, dan ba kowa ne yake iya yafe yaudara ba. In sace ta da ya shine laifin shi, bai dace ba. Inda a ce ya faɗa min abin da ta yi mai, wallahi da na ce, tunda na ce na riga na bashi aurenta, da nan zan ɗaura musu aure." Mom ta ce, "Alhaji, na san Amir ba zai taɓa cutar da Aiman ba. Na riga na ga fahimci irin son da yake mata a idon shi. Domin a fahimcin da na yi, na ga matuƙar son da yake mata, tun da ya ce aurenta ma zai yi, to alhamdulillah. Na san komai daren daɗewa zai dawo da ita. Mu ƙyale maganan kawai, Allah ya kare su baki ɗaya, ya kuma albarkaci auren su." Dad ya shiru, Amina ta yi zuru zuru. Dad ya ce, "Hajiya, me yasa kika ce mu ƙyale su? Wato kina nufi kar mu je Indiya mu je mu nemi gidansu kenan?" Mom ta ɗaga kai ta ce, "Eh Alhaji." Ta ce, "Shikenan, lokaci ne. Na san Aiman ta san me rayuwa take nufi. Lokaci ya yi da Aiman za ta yi hankali. Na san ‘yata tana da matuƙar tsiwa da zafi da rashin haƙuri. Na sha faɗa mata ta rage wannan halin nata, ba ta san halin da zai jefa ta gobe ba, amma ba ta ji ni ba. Ta yi biris da ni. Yanzu gashi abin har ya kai za ta iya yaudarar mutum da soyayya. To ka san irin son da na ga yaron na yake mata, idan ka dubi ƙwayar idon shi zaka fahimci komai. Mu bar su Alhaji, duk wanda ya tambaya ina yar mu, sai mu ce mun aurar da ita. After all, mun riga dama mun bashi aurenta. Ita kuma Aiman a yanzu yana da kyau ta yi hankali, za ta yi nadaman yaudaran da ta yi mishi. Allah ya ba su zaman lafiya, amma na san dole dai duk daren daɗewa wata rana za su neme mu, zai dawo mana da ita. Na sani Amir yaro ne na gari, mutumin kirki ne." Dadi ya ajiyar zuciya ya godiya ga Allah ya ce, "Ai dama Hajiya ne ke nake ji, amma wallahi har ga Allah ina matuƙar son Amir har cikin raina sosai. Kawai ina jin yaron nan har zuciyata ne, tamkar jini na haka nake jin sa wanda yake gudana, ina ga kaman jini na ne ke gudana a jikin shi. Maganar ki gaskiya ne, na san ba zai taɓa cutar da ita ba, kuma Allah dai ba su zaman lafiya." Mom ta amsa da amin. Amina kuka take ta tsugunna gaban Mom ta ce, "Wallahi laifina ne saboda ni ta aikata haka, amma wallahi Mom, na yi iyakar ƙoƙari na dan na hana ta, amma ina ce mata ne na yafe masa, amma ta ƙi yarda.
Momi ta kafe ta da idanu yadda Amina take kuka, ta ce, "Ba sai kin min bayani ba, na sani Aiman ‘yata ce, na fi kowa sanin halinta na naci da taurin kai. In ta ce za ta yi abu, to tabbas sai ta yi. So you are not to blame for anything, kin ji? Share hawayenki. Daga nan to ki tashi, direba ya kai ki gida, dare yayi." Ta miƙe jiki ba ƙwari ta tafi. To masu sauraro, kun ji dai farko cikin na biyu kenan. Kuma ba ku tambaye ni labarin yar Indiya ba, su Aiman sarkin tsiwa. To a can ƙasar Indiya kuwa, Aiman har suka kai Indiya bacci take. Ko da suka kai, ko kaɗan bai yi kuskuren kai ta gidan sarautar su ba. Ɗaukan ta ya sa ta a mota ya tafi da ita gidan shi na Bhopal. Wani unguwa ne na masu kuɗi, babu hayaniya ko kaɗan. Ya yi hon, security suka buɗe gate ɗin nan ya shigo, bodyguard ɗin shi suka shigo suna masa gaisuwa. Yayin da ya fito ya ɗauke ta, tech security suka zube suna kwasar gaisuwa. Ko ta kan gaisuwan nasu bai bi ba, inda ya kafa musu kwakwaran kashedi kan cewa duk ranar da yarinyar nan ta fita daga cikin gidan nan, to za su je a jikinsu. Suka amsa da yasa ya ƙarisa da ciki wani haɗaɗɗen ɗaki ya kai ta, ya shimfiɗe ta kan gado. A hankali ya cire mata hijabin, murmushi ya yi tare da cewa, "Sai dai ki buɗe ido ki ganki a Indiya." Ya yi mata kiss a goshi, ya fito ya tafi ɗakin shi. Yana tafiya ɗakin shi ya wanka, bobzansa kaɗai ya saka, ya zauna ya shiru da alamun tunani yake. Sai can ya ɗauko waya a ɗaya ɓangaren na ji ya buga, wata ta ɗauka tare da cewa, "Sweet, I miss you a lot. Yaushe ka dawo?" Ya ce mata, "Yau." To shikenan, ina buƙatar wasu abubuwa ne a halin yanzu haka. Da murnanta ta ce, "To gani nan zuwa." Murna take domin ta san Amir ya iya harka sosai. Ita bata taɓa jin namijin da yake gamsar da ita kamar Amir ba. Gashi baya gajiya, mabuƙaci ne sosai da sosai. Ya ma fi son ta cikin 'yan matan shi domin tana da juriya ita kuma. Shi kuwa a ɓangaren shi, duk Aiman da ya gani ne babu hijabi ta ɗaga mai hankali, ta tayar mishi da sha'awa. Dama satin shi ɗaya bai aikata zina ba saboda baƙin ciki da Aiman ta saka shi a ciki. Yana zaune yana ta tunane tunanen shi, sai gashi ta shigo ɗakin da gudu, ta ƙarisa kan shi tana mishi kiss ta kowane ɓangare. Nan da nan hankalin shi ya bar jikin shi, ya ƙara jawo ta jikin shi, inda ya karɓi wuyan rigar nan da ke jikinta dama. Daga nan ko ya tsille da shi suka fara aiki. Maman Shukura kuwa tsayawa ta yi ta sake baki tana kallon su, yayin da na jawo gefe ce, "To shikenan, bara na koma ɗakin da sarkin tsiwa Aiman take domin na kula da ita." Har yanzu bacci take. Aiman bata tashi ba sai washe gari ranar Lahadi da misalin ƙarfe 10 na safe ta farka. Tana buɗe ido ta ga ba ɗakinta da ɗakinta take ba, ba inda ta saba kwana ba ne. Ta miƙe a hankali ta zauna tana kalle kallen ko ina, ta fara tunanin abin da ya faru. Ji ta yi kawai an kamo ta, za ta yi ihu aka sa mata tsumma a baki. Wani irin zabura ta yi ta dirƙo ƙasa, hanyar ƙofa ta nufa tana mamaki. Ta ga ƙofar a buɗe yake. Tana buɗewa ta ga a saman bene take na gidan ɗin wanda yake mai matuƙar kyau. Gida ne mai kyau. Waye ya kawo ni nan? Na shiga uku ne Aiman. Shikenan, in yankan kai sun kama ni. Ta fara kuka tana tafiya sadab sadab har ta sauko ƙasa tana ta waige waige. Can dai ta ga wata ƙofa ta ƙarisa. A hankali ta buɗe ƙofar, sai ta ganta tsakar gida ta fidda ita, ga fulawowi masu kyau. Ta ci gaba da tafiya. Security na gidan ɗin da ta gani sun fi 20 gabaki ɗaya, kamar na sojoji ne kawai jikinta ne wani irin bugawa. Ga sunan dai kana ganin su kaga 'yan Indiya. Ba tare da ta damu da su ba ta yi bakin hanya za ta fita. Sai da ta je bakin ƙofa za ta buɗe, gateman ɗin daga cikin su ɗaya ya ce, "Madam, oga bai ba da izinin fitan ki ba, ki koma please." Wani kuka ta sa tare da ihu, wallahi sai ta fita. Wani security ya kira Amir ta landline gidan ya ce, "Oga, yarinyar da ka kawo ta ga ta wai za ta fita." Ya ce, "Kar ku bar ta ta fita, ina zuwa yanzu." Lokacin da aka kira Tima tana kan ƙirjin shi, jefar da ita kawai ya miƙe take ya ɗauki jallabiya ya saka. Tima kuma tare da cewa, "Sweet, lafiya?" Ko ta kanta bai bi bai wuce ya doshi ya doshi gate ɗin gidan shi na can. Tana kuka tana hango Amir ya fito. Ta yi zato Amir ya fita fitsari ne, ko ta kanta bai bi ba, kawai ta nuna shi da yatsa, "Dama kai ka sato ni?" Amir ya ƙara ɗaure fuska tamkar bai taɓa dariya ko murmushi ba. Yana zuwa gurin ya ja hannunta. Tana ƙoƙarin fisgewa ta kasa, bai dire ta ko ina ba sai kan gadonta. Ta miƙe da sauri ta tashi tana kuka, "Ni dai ka maida ni gidanmu, ka maida ni gidanmu, bana buƙatar hakan, bani ban da lokacin faɗa da kai yanzu, just Take me back to my house. Tana magana tana kuka. Ganin tana kuka ne yasa ya kasa daurewa, ya juya zai fita ba tare da ya ce mata komai ba. Ko ci kanki. Ya kai bakin ƙofa ya ji ta riƙe shi tana ihu tare da cewar, kamar da ni gidanmu ne, ba yar iska ba ce da zaka kawo ni hotel. Ya ɗaure fuska ya kura mata ido. Ɗaure fuska da ya ne ce, to waye ɗan iska? Ita ma ɗaure fuska ta yi har da murguɗo baki tare da cewar, kai mana. Ya yi wani bazauran murmushi tare da cewar, your information, to nan ba hotel kike ba, a ƙasar Indiya kike, kuma ke da komawa gida har abada. A nan za mu yi ta zama har ki haifa min yara adadin da nake buƙata, tunda ni kike ce ma ɗan iska ko? To mu je zuwa, kar ki damu, za ki ga iskancin nawa, amma lokaci na zuwa. Ya juya zai fita, ta ƙara riko shi tare da ɗaure hannu, ɗora hannu a fuska, ta ce, don girman Allah kai haƙuri, ka mai da ni gidanmu, ba zan taɓa zama da kai ba, bari har na haifa maka yara. Allah ya kyauta in haɗa jini na da na mai neman mata. Ba na son ka, I hate you, I hate you. Zagin da ta yi mishi ne ba kaɗan ba, ta ci gaba da zagin shi, ya yi masa zafi, ya kalle ta tare da cewar, dole ki so, dole ki so ni, you must love me. Aiman, ba ki da any other option. Ta ce, ba zan taɓa son ka ba. Ya juya zai fita, ta ƙara riƙo rigan shi ta ɗaga min tare da kai mishi duka ta ko ina, tana kuka tana, kamar da ni gidanmu, ne ba yar iska ba ce. Riƙe hannunta ya ce, kar ki ƙara, kar ki manta na ce miki za ki biya akan abin da kika yi min, kuma yanzu kika fara. This is just the beginning. Juyawa ya fice ya barta. Durƙusawa ta yi a wurin tana kuka sosai. Me zai sace ta ya kawo ta inda bata san kowa da komai ba? Ita wallahi yanzu tsoron shi ma take ji. Jinta kawai sai wani irin yanayi, jikinta ne mugun sanyi, tana ji yana mata ƙaiƙayi, alamun kwanan nan da ta yi da bata yi wanka ba ne. Ta miƙe za ta shige bayi ta je ta yi wanka, kawai ta je an ƙwanƙwasa ƙofa. Da tsawa ta ce, waye? Wata kuku ce ta shigo ɗauke da wani irin abincin da bata taɓa gani ba a ciki, ta duba ta ajiye. Harara ta yi mata ta ce, ki fitar da abincin nan daga ɗakin nan. Ta ce, oga ya ce a kawo miki. A zuciya Aiman ta miƙe ta ɗauki gaba ɗaya tiren nan ta jefi kukun da shi. Allah dai ya sa bai same ta ba. Da gudu ta fice daga ɗakin. Bango ya samu, ji kake raƙaƙas, kwanukan nan duk suka faffashe. I hate him and his food. I only want to die. If I see you again in my room, I will kill you. Da ihu take magananta da kuka. Can kuma ta miƙe ta shige bayi ta kunna ta je ta fara wanka. Zama ta yi da bas a cikin bayin nan, bata cire komai nata ba sai kuka da ta fashe da shi. Kukun da gudu ta ƙarisa ɗakin oga inda ta ƙwanƙwasa ta, yes, come in. Ta shiga, jiki na rawa. Tima da take gefe tana makeup ta ce, me ke faruwa ne? A ruɗe ta ce, oga ta barar da abincin tana ta ihu tare da yaren da ban gane ba. Hausa take, Hausa take yi shine baki gane ba. Tsaki kawai ya miƙe a zuciyar shi ce, dole sai na yi abin da yarinyar nan za ta fara tsoro na. Ya kalli kukun ya ce, tafi. Ta wuce ta tafi. Tima ta kalle shi fuska a ɗaure ta ce, wace karuwar kuma ka kawo bacin kana tare da ni? Maganar makalewa ta yi saboda wani mugun kallon da ya mata tare da ɗaure fuska ce, kar ki ƙara ce mata karuwa, saboda ba karuwa ba ce, she is my wife. Ki tattara ki bar min gidana yanzu nan kafin na dawo nan na zo na fidda ke. Da sauri ta shure jakanta, dama ya sallame ta yau, ta bar wurin, shi kuma ya wuce ɗakin Aiman. Yana shiga ya ga plate ɗin nan a farfashe baki ɗaya, ya ɓata bangon. Can ya ji ƙarar ruwa da ya wuce ya shige bayan ɗin. A hankali ya buɗe kofan inda ya shige ya ƙarisa ciki, saboda yadda ya ganta zaune da bas a ƙasa ne yasa ya kashe shawan kawai ya ce, baki da hankali ko? Zaki kunna wa kanki ruwan sanyi? Ko kallon shi bata yi ba, ta ci gaba da kukanta. Ya miƙar da ita ya fara kiciniyar cire mata kayan jikinta. Gam ta tsugunna ta ce, ka ƙyale ni. Ɗaure fuska ya ce, baki isa ba, dole sai na cire kayan nan na miki wanka da kyau. Ta ƙara ƙanƙame jikinta tare da cewar, Allah ya kyauta ka ga jikina. Ya ce, banza, ba za dai ki daina tsiwon nan naki ba kenan. Yau ko zan yi maganin ki. Miƙar da ita da ƙarfi ta fara ja da baya, yana binta har ta kai jikin bango. Ya ce, yanzu babu sauran gudu. Ya sa hannu ya zuge zai ɗe riganta, tana ture shi amma ina, tana kuka. Shi kuma murmushi kawai ya ce, yau dai sai na ga abin da kike ɓoyewa. Tana kuka ta ce, kai haƙuri, kai haƙuri, ka fita zan yi wankan da kaina. Ba zan haƙura ba, ni zan miki wanka. Ƙanƙame jikinta ta ƙara yi sosai tana kuka tare da cewar, don Allah Dr. Indiya kai haƙuri, na tuba, ba zan ƙara maka wani abin ba. Kallonta ya ce, kin ma san ya nake ji ko ya na ji? Kin kuwa san ya nake son ki Aiman? Kin san so, kin san me yaudara yake nufi? Kin riga kin sa na mutu a san ki.
Ashe ke ba so na kike ba. Don haka ki daina maganan komawa gida, ba za ki taɓa komawa ba. Ranar Juma'a za a ɗaura mana aure, ba na so na cutar da ke ko na miki fyaɗe. To wannan dalili ya sa na gwammace na aure ki, ki dawo matana ta sunna kafin na kusance ki, mu haifi yara da yawa. Aiman, I really love you. I can ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Kin san me yasa? Saboda you are part of me, you are my soulmate. Aiman, I love you so much. That is why I can't let you go. Ya kalle ta da idanunsa da suka yi ja sosai, ta tsorata ta ce, ba zan taɓa yafe ma yaudaran ba. Kin yaudara ta. Yaudaran ma mafi muni ta hanya mafi muni. Wannan dalili ne yasa zan aure ki kuma dole ki so ni. Ya juya ya kai bakin ƙofa ya ce, minti 2 na baki, ki fito daga banɗakin nan. Tashin hankali, Dole Ki So Ni, littafi na biyu. A gefen Aiman ko tunani take yi bayan ya wuce ya fita ya kulle mata ƙofa, ta cire kaya ta yi kuka sosai. Bata taɓa tunani zai iya ɗauke ta haka ba, ita bata ma taɓa kawowa zai mata komai ba saboda son da yake mata. Tana kuka sosai haka ta gama gyara jikinta, ta ɗaura tawul iya cinye, ta kasa fitowa saboda kunya, gashi kayanta sun jiƙe kuma hijabinta na kan gado. Ta tsaya bakin ƙofa ta yi shiru tana hawaye. Da ya ga daɗewan ya yi yawa ne miƙe ya shigo bayin, ya ganta tsaye da tawul iya cinye, wani irin yawo mai ɗaci ya haɗiye, yar shekara 19 sai uban diri. Yanda ta gan shi ne yasa ta tsorata, ta ɗaura hannunta kan ƙirjinta, shi kuma ya wayance ya ƙaraso ya jawo ta suka fito, ya zaunar da ita kan gado ya ce, ki jira ni ina zuwa yanzun nan. Ɗauko mata kaya kawai don kwata-kwata ya manta bai sayo mata kaya ba ma. Inda ya shigo ɗakin ya ga har ta sa hijabi, ya yi murmushi a zuciyar shi ya ce, kin kusa daina ɓoye ɓoyen nan naki. Ƙarisowa ya miƙa mata kaya ya ce, sa wannan, zan je in siyo miki kaya yanzu in dawo. Ya ba ta rigan nan ya ce, ki tashi ki saka, tashi ki cire hijabin nan. Ya wurgar da hijabin ɗin ya fara ƙoƙarin kwance tawul ɗin da ke jikinta. Da sauri ta miƙe tana yunƙurin, ta ce, kai haƙuri zan sa. Ya ƙyale ta, ya tsaya yana kallon ta, ta zumburo baki ta to ka juya mana in sa. Murmushi yayi ya juya, shi dai komai nata burge shi yake yi. Da sauri ta saka rigan nan ta ce mishi ya juyo, shi da kanshi yana juyowa cewa, to kin gama sawa ba za ki ce na juyo ba kenan. Murmushi ta yi, wai murguɗo masa baki ta yi. Ba zato ba tsammani ta ji bakin shi cikin nata. Duk iya ƙoƙarinta domin ta ƙwaci kanta na ture shi ta kasa, sai da iya abin da yake buƙata ya tsotse bakinta tas, idanun shi sun kaɗa, ya sake ta ya ce, duk ran da kika murguɗa min baki sai na yi miki hakan ɗin, kiss dan miki. Kuka take ta ce, ni ba yar iska ba ce, ka daina, wallahi ba na so, zan haɗa ka da momina. Sai da yayi dariya sannan ya ce, so innocent, ina zaki ga momin ɗin? Dariya ya ce, by the way, a halin yanzu zan siyo miki abincin Najeriya ki dinga dafawa domin na ga baki iya cin namu abincin ba. Ya yi mata kiss kawai a kumatu inda ta ture shi ya ce, zan sa a kawo miki fruit sai ki sha kafin na dawo, kin ji ko love? Ta ɓalla mai harara, dariya tuntsire da shi ya ce, you are driving me crazy this girl. Ya sa kai ya fice, yayin da ko ya je sa kuku suka haɗa mata fruit da apple da komai da ayaba da duk wani abu da su lemuka da aka yanka su ƙanana yanda za su yi mata mai kyau. Aka kai mata ta karɓa ta zauna tana ci domin yunwan da take ji. Shi kuma inda ya tafi babban mall ɗin nan ya je siyo mata kayan sawa, ya siyo mata ƙananan kayayyaki da dogayen riguna, inda ya dawo ɓangaren su underwears ɗin saya mata duk abubuwan da ya zo da yawa yake jido mata ɓangaren su pants, brassiere da dai sauransu. Duk da bai san side ɗinta ba, inda ya tsaya yana tunani can dai kawai ya ɗauki waya ya kira kukun ɗakin ya ce ya kai mata waya. Ko da kukun ta kai wayan, Aiman ƙin karɓa ta yi. Amir ya ce ma kukun ta sa wayan a handsfree. Hakan kuwa ta sa ta fita. Ya ce, baby, na san kina jina, dama ina so na san side ɗin brassiere ki ne. Shiru ta yi ta ƙi magana, ce ko ki faɗa ko na dawo gidan nan na duba da kaina. Shiru ta yi ta rasa mafita, ita wallahi bata taɓa ganin mara kunya irin Dr. India ba. Ce shikenan, gani zuwa. Ya kashe wayan ɗin. Ya kashe wayan inda ya ɗauki size 40 ne ya ce, to na san dai kina da girman breast, but I don't think za su wuce 40. Komawa wurin kayan makeup ya inda ya siya mata da turaruka different times, different types. Sannan ya siya mata pad da komai da komai duka, duk wani abin da ake buƙata wadda za ta yi amfani da shi in ta kai. In taƙaice muku dai, sai da ya siya mata abubuwa da yawa ya biya kuɗi, bodyguard ɗin shi suka kwaso kaya suka sa a mota suka dawo gida. Lokacin da ya zo gida ya tarar ta kulle ƙofa, murmushi ya ce, ne da gidana. Ɗauko kawai ki yayi wani safiya ki ya zo Kawai ganin mutum ta yi ya shigo, da sauri ta miƙe tana kare jikinta. A hankali ta ko har gabanta, ya cire gashin da ya rufe mata fuskanta, ya taka ya kare mata kallo sosai, sannan ya ce, "Baby, na da baki min oyoyo ba." Ɗaure fuska ta ita ce, "Yawwa, size nawa kike sakawa?" Shiru ta yi kamar da gaske. Ya kai hannun shi kan riganta, da sauri ta tsugunna tana, "Wayyo mamana." Dariya ya ce, "Tsoro ko?" Ya wuce ya fita. Suka ci gaba da zama, kullum sai ta yi kuka, shi kuma yana fita daga harkanta saboda domin ta sake ne. Kullum abincinta fruit ne domin tana so sosai. Wani zubin ta yanka kankana tana son ƙanana, ta sa zuma a ciki, ta sa a firij ya sanyi, ta ɗauko ta sha. Ita dai fruit ɗin India yana mata daɗi sosai, barin ma irin su apple. Yau ɗin nan ma haka ta kasance. Ya kama Alhamis, gabanta sai faɗuwa ke, kuka take sosai, wai ita shikenan yanzu gobe za ta zama matan shi. Gashi tun daga ranar da ya kawo ta, ya kawo mata kaya, bata ma ƙarasa shi a ido ba. Wani tunani take yi, ta gudu ta sauko daga kan gadon nan. Dama ta riga ta yi wanka, ta sa wani dogon jeans ɗinta wanda ya kasance sky ne, sai da ta sa black na top ɗinta mai ratsin ja wanda ta yi kyau sosai. Ta kama kanta inda ta ɗaure ɗan kunnenta da komai duka, ta sa hijabi. Tana fitowa kicin ta nufa, ta samu Koko, ta ce mata, "Ina ne ɗakin oga?" Ta nuna mata, ita kuma ta tafi ɗakin straight. A hankali ta buɗe ɗakin, me za ta gani? Karuwan shi Tima ta gani kwance tana shan baccinta. Bata san ma me yasa ma sa ba, amma ji ta yi ƙirjinta na mata wani irin zafi da ƙuna. Ta waiga ta gan shi baya ɗakin. A hankali ta shigo, ta kalli kallenta, ta hango wandon da ya cire, ta ɗauka, ta zara bel ɗin jiki. Iya ƙarfinta ta daddage ta zuba mata bel ɗin. Babu shiri ta tashi da ihu. Aiman ta ɗaure fuska ta ce, "Oho." Cikin harshen Turanci take mata magana, "Dan ubanki mai kike ana?" Tima babu bakin magana saboda bulalan da ya shige ta. Nan kuwa Aiman ta ci gaba da dukanta ta ko ina, duka take kai mata, ihu take. Amir na bayi wanka yake yi, sai jin ihu yake yi, ya kasa bin wani abu. Yana fitowa ko ya ji ihu, tawul kawai ya ɗaura ya fito a ruɗe. Yana fitowa ga Aiman ne ke dukan Fatima kamar an aiko ta. Gashi ta tare hanya. Ya ƙarisa da gudu ya riƙe Aiman ya ce, "Me ta yi miki?" Ko kallon shi bata yi ba, ƙoƙarin ƙwace kanta take yi ta koma kan Tima. Ganin ƙwace kanta take yi, hijabin nan na so ya bata matsala ne, kawai ta tuge shi iya ƙarfinta, ta daddage ta fisge kanta. Babban magana lallai kam yau ake yinta. Ita dai iya ƙarfinta ta daddage ta fisge, yayin da ta koma kan Tima ta ci gaba da dukanta hannu da bel, tana dukanta tare da cewar, "Get out of this house." Ita tsabagen bala'i bata san ma lokacin da ta fisge hijabin nata ya fita ba. Amir ya kama ta, ya karɓi bel ɗin na, ya rungume ta tsamtsam a jikin shi tare da cewar, "Calm down, baby na, calm down." Ihu take tare da cewar, "Ki wuce ki bar gidan nan ko na kashe ki." Tima jikinta duk yayi ruɗu-ruɗu da duka. Da gudu ta sa kayanta ta samu ta hanyar waje, har tana tuntuɓe ta fita. Aiman ta ce, "Malam, sai ka sake ni ko? Ai rungumar ta isa haka." Ya sake ta, ya ja hannunta, ya zaunar da ita kan gado yana murmushi. Wallahi daɗi yake ji, don da alamu ne, wannan alamu ne na kishi ƙarara take yi. Ya ɗaure fuska ya ce, "Babu ruwanki da wadda na kawo gida. Duk ran da kika ƙara dukan wata sai na ɓata miki rai." Harara ta maka mai tare da miƙewa za ta bar ɗakin. Ya bi ta da kallo, ta kai bakin ƙofa ya ce, "Tsaya." Ta tsaya cak tana hararen shi, ya ce, "Me kika zo yi a ɗakina?" A lokacin ne ta tuno da abin da ya kawo ta, sai ta fashe da kuka ta fara, "Uncle, Uncle Dr. India, don Allah kar ka aure ni gobe, don Allah ka maida ni gida." Kuka take yi, kallon ta kawai ke yanda take da komai nata, ga hips ɗinta nan, ga ƙirjin nan, gashi ba kaɗan kaɗan ba, don ba hijabi a jikinta. Ta ci gaba da kukanta tare da cewar, "Uncle Dr. India, don Allah ka mini rai, na san na ma laifi, but please don't punish me by marry me. Wallahi ba na son ka, ba na son ka. I don't have any feeling for you, please kai haƙuri, forgive me." Shi kuwa gogon naku sai murmushi yake tare da cewar, "Yau na dawo uncle kenan." Dariya yayi sosai ya ce, "Aiman, I love you, I love you a lot, kuma dole ki so ni. So don haka ki daina roƙona akan auren nan, don gobe after Juma'at za a ɗaura mana aure, kin ji ko, my love?" Da gudu ta bar ɗakin tana kuka, shi kuwa kwanciya yayi yana murna tare da fatan Allah ya kai su gobe lafiya. Har yau dai iyayen shi ba su san ya dawo Indiya ba. Shi ma dama yana son ranar Saturday ne zai je tare da Aiman ya ce musu yayi aure. A ɓangaren su Dad kuwa, addu'a da fatan alheri suka yi ma 'yar tasu, domin sun san gobe ne za a ɗaura aure.
Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. A yau ne liman ya tambayi Amir, shin iyayenta sun baka ita? Ya ce eh. Liman ya ce to shikenan, a kawo sadaki. Aka zo aka ɗaura aure akan sadaki ₦100,000. Amir ya biya bayan an zaɓo waliyinta da kuma nashi, inda ya shaida baban abokin shi Usman shine ya karɓi komai wanda ya tsaya. Bayan ɗaura aure ne ya kira mom ɗin shi ya ce gobe zan zo, I have a surprise for you ke da dad. Dariya ta ce sai ka zo. Simra na ta kewanka. Ya dariya ya ce ki ce I miss her too. Love you, mom. Ta ce love you too, son. Ya kashe wayan. Bai koma gida ba sai ƙarfe 9 na dare. Ɗakin Aiman ya wuce ya same ta a zaune sai hawaye take. Ya ajiye kayan da ya shigo mata da ita, ya ci ƙarisa wajen ta, ya ce baby, ki bar wannan kuka, today is a happy day for me and you. Kallon shi ta sake sake masa wani uban harara da jajayen idanunta na ya murmushi, ya ɗauko kazan da ya zo da shi ya sa a plate, ya zo ya kai bakinta zai bata, nan ko ta gantsara mai cizo, sai da ya ƙara ce baby, zaki kashe mijinki ne? Ta ce you mijina over my dead body na, ba zai yiwu ba. I hate you, Amir, ba zan taɓa zama da kai ba, ba zan taɓa haɗa jini na da kai ba, ba na son ka, ba na son ka, I hate you. Magananta ta sarƙe ne saboda bakin shi da ta cikin nata. Kiss ya dinga yi mata yana shafa ta ta ko ina da ina, hannun shi dai inda ya sauka akan kirjinta, wanda ya sa ta ture shi iya ƙarfinta da gudu ta shige bayi tana Allah ya isa, taɓa min nono na da kai. Shi koko a jikin shi babu ƙarfi, duk sha'awar shi ne mugun tashi. Ya miƙe je yana lallaɓa ta ta buɗe ƙofar, ta ki buɗewa. Da ya gaji ya bar ɗakin, sai da ta tabbatar ya tafi sannan ta fito tana mai da numfashi. Ranar bacci ɓarawo ne ya ɗauke ta saboda kuka da ta jima tana yi. Ta yi wanka, ta sa doguwar riganta inda ya mata kyau, ko makeup ba ta yi ba. Ta zauna tana tunanin gida da bestinta Amina. Kamshin da ta ji ne na turaren shi yasa ta ɗago ta kalle shi. Yanda ta ga ya ɗaura fuska kamar bai taɓa murmushi ba ne yasa ta nitsu. Duk rashin kunyan nan nata da ta shirya ya masa haka ta haɗe abinta. Ya ƙariso kalle ta ce ki shirya, zan kai ki ga iyayena. Ya ce kalle ni nan. Ko kallo ɗaya ta yi mishi ta saukar da kanta. Ya ce idan har kika faɗa musu sato ki nai, to lallai kam zan ɓata miki rai, sai na kwanta da ke na miki ciki ki haifa min yara. Ba zan taɓa mai da ke gida ba in har baki yi komai ba. Idan kika nuna musu yadda na gaya miki muna son junanmu, to na tabbatar zan yi miki abubuwan da baki taɓa tsammani ba. Ba zan miki komai ba, kuma wata rana in mai da ke gidanku. Da sauri ta ce da gaske kake, Dr. India? Ya ce na taɓa miki ƙarya ne? Maza ki shirya, ina jiran ki. Wuce ya fita. Ta shirya cikin wani uban doguwar rigan ta baki da ja, ta yi kyau sosai, inda ta nannaɗe gyalen a kanta, ta ɗauko takalminta mai kyau da jaka. Bayan ta gama komai ne ta sauko daga matattakalar Benin, sai uban kamshi take. Sake baki yana kallonta yana hamdala da ƙara godiya ga Allah da ya bashi Aiman matsayin matarsa. Ya miƙe tsaye yana sanye cikin suit ɗinsa baki, shi ma ya kyau, fiskan nan nashi cikin farin gilashi, komai ya yi kyau, ya yi matuƙar kyau ba kaɗan ba. Tare suka jera, kana ganin su kaga perfect couple. Ya buɗe mata gidan gaba ta shiga, ya koma ya shiga. Direba, oyo Allah, ya buɗe mata mota ta shiga kai, shi ma ya dawo ja direba ya ja su sai gidan sarauta. Ta yi mamaki yadda ta ga ana ta gaida su, inda ta ga suka shiga wani tafkekin gidan unguwa guda ne, ko in ce aljannar duniya. Ya samu waje ya fakin, ya fito kamo hannunta ta ƙwace tare da murguɗa mai baki. Ai kuwa nan take wannan mata kiss, ta ture shi ya ce ba na hana ki murguɗa min baki bai. Riko hannunta ya ce kin dai san agreement ɗinmu. Ya ja hannunta suka shige ciki. Suna shiga bayi suka zubo suna kwasan gaisuwa, suna zuba musu fulawa a ƙasa, suna kwasar gaisuwa. Aiman sake baki ta tana tunani, dama ɗan sarauta ne, amma shi ne ya kasance mugu haka. Dawowa ta yi daga tunanin da take lokacin da ta ga wata 'yar dattijuwan da za ta iya kai ke kimanin shekara 55, kyakkyawa da ita, fara, ta ci gayu sosai, ta sa wasu uban kaya masu ƙyalli, sai murmushi take tana ƙarisowa gare su. Ta rungume Amir, shi ma ya rungume ta sosai. Ta ɗago ta kalli Aiman, ta kura mata ido saboda ta ga yarinyar na mata kama da yayanta na Najeriya. Ta ce Amir, wace ce yarinyar nan? Ya so sa kai ce mom, she is my wife. Dama surprise ɗin da zan baku kenan. Nan take a lokacin Aiman ta tuna da bata ma gaishe ta bata, tsuguna har ƙasa ta amsa ina kwana mama. Matar ta yi murmushi, ta kamo ta tare da rungumar ta, tace ya kike? Zo dai na kai ku wajen mai martaba tukunna kafin mu yi doguwar hira.
To alhamdulillah. Duka duka shi ma a nan zan huta, sai mun haɗu a littafi na uku wadda shi ma tare suke domin jin yadda za ta kasance in an isa gun mai martaba. A huta lafiya.